Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa rundunar sojin Najeriya ta kashe 'yan ta'adda fiye da 800 a wata 3. A gefe guda kuwa, 'yan ƙungiyar asiri sun fille kan wani DPO a jihar Rivers. Har wai za ku cewa ƙungiyar CAN a arewacin Najeriya ta soki ba da tallafin Tinubu da cewa babu tsari a cikinsa. Idan muka tsallaka ƙetare, FAO ta ce farashin shinkafa ya yi tashin fiye da shekaru 15 a kasuwannin duniya. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni, za ku cewa an buɗe gasar cin kofin duniya ta ƙwallon rugby a Faransa. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Dakarun sojin Najeriya sun hallaka abin da herkwatan tsaron ƙasar ta kira 'yan ta'adda sama da 817 a cikin watanni 3. Haka zalika sojojin sun ce sun kuɓutar da fararen hula da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su tare da kama ɓata gari fiye da 1,300 a sassan ƙasar nan cikin wannan lokaci. Daraktan yaɗa labaran tsaro a headquarter, Manjo Janar Edward Buba ne ya sanar da haka lokacin da yake zanta da manema labarai game da aikace-aikacen dakarun sojin Najeriya cikin wata 3 a faɗin ƙasar nan. Buba ya ce waɗanda aka kama sun haɗa da masu garkuwa da mutane su 42 da masu haɗa baki da 'yan ta'adda 231, sai 'yan fashin daji 33 da ɓarayin shanu guda 80. Haka kuma ya ce sojojin sun kama 'yan bindiga 325 da masu ɓarnata kayan aikin jirgin ƙasa 27 da masu dillancin bindiga 73 da kuma waɗanda ake zargi ɓarayin ɗanyen man fetur ne su 191. Daraktan ya ƙara da cewa 'yan tada ƙayar baya da iyalansu 4,560 ne suka miƙa wuya ga sojoji a yankin arewa maso gabas mai fama da rikicin Boko Haram a cikin watanni 3. Ya kuma ce sojojin sun ƙwato makamai 501 da dabbobi 3,577 da alburusai iri daban-daban har 3,269 da sauran kayan aikin ta'addanci 674. Rundunar 'yan sandan jihar Rivers ta cafke wasu 'yan sanda huɗu da ake zargi da cin zarafin wasu mutane uku tare da karɓar naira miliyan 6.5 daga hannunsu. An ce 'yan sandan sun cafke mutanen ne 'yan asalin Omoluwabi da ke ƙaramar hukumar Oba Ebema Ndoni ta jihar. 'Yan sandan sun ɓata wa mutanen suna ta hanyar ƙala musu ƙarya cewa wai 'yan damfarar intanet ne, inda aka kai su jihar Delta suka tsare kuma suka karɓi kuɗi daga hannunsu bayan sun tsare su na tsawon kwanaki 2. An gano cewa 'yan sandan sun kama mutanen ne a ranar 31 ga watan Yulin shekarar 2023, sannan suka sake su a ranar 1 ga watan Agusta na 2023. Kwamishinan 'yan sandan jihar Emeka Nonyi, yayin da yake gabatar da 'yan sandan a gaban 'yan jarida a garin Fatakwal, ya ce yana bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya kawar da bara gurbi daga cikinsu. Nonyi ya ce kuna iya ganin wasu jami'an 'yan sanda sama da mako 2 kenan a tsare saboda wani laifi. Sun aikata laifin bisa radin kansu, mu kuma mun kama su don mu nuna cewa muna nan kan aikinmu na ganin mun tsarkake kanmu. Sai dai shugaban 'yan sandan bai bayyana sunayen 'yan sandan ba. Haka zalika Nonyi ya gabatar da wasu 'yan sanda huɗu da suka hada da sufeto uku da aka kama bisa zargin cin zarafin wata da ke kan hanyar balaguro. Ya ce 'yan sandan sun yi ta kai farmaki ne a lokacin da suka yi wa matar fyaɗe a kusa da Arkania Junction a da George Road a Fatakwal ranar Lahadi. Aba Emmanuel da wasu mutane uku da suka hada da Speta Abani Peter, Speta Ozenewa Amadi da Sajan Akwibo Bartolome.
Har wayo a ɓangaren tsaron, wasu 'yan ƙungiyar asiri sun fille kan wani babban DPO mai kula da yankin Ahoada da ke ƙaramar hukumar Ahoada ta jihar Rivers. 'Yan ƙungiyar asirin sun fille kan DPO mai suna CSP Bako Abasin a lokacin da ya jagoranci 'yan sanda suka kai samame maɓoyar 'yan wata ƙungiyar asiri mai suna Icelanders. Mazauna yankin sun bayyana cewa 'yan ƙungiyar asirin sun yi musayar wuta da DPO da jami'ansa. Rahotanni sun ce ana cikin haka ne harsasan 'yan sandan suka ƙare, shine 'yan ƙungiyar suka yi musu kwanton ɓauna, suka cafke su, suka kakkashe. A wani bidiyo da aka gani, an nuna gangar jikin marigayin, inda aka ji muryar wasu na caccakarsa bisa ƙarfin halin DPO Bako Abasim na yin fada da 'yan ƙungiyar asiri ta Icelanders. Kakakin 'yan sandan jihar Rivers, SP Grace Iringe Koko, ta tabbatar da faruwar lamarin. To a jihar Kano kuwa, rundunar 'yan sandan jihar ta haramta duk wani nau'in kilisa da hawan angwanci da taron majalisi ba tare da izini ba a jihar. Wannan mataki ya biyo bayan yadda wasu ɓata gari suke amfani da waɗannan wurare suna aikata manyan laifuka ne, a cewar rundunar 'yan sandan. Hakan na ƙunshi ne cikin wata sanarwa ta hoton bidiyo da mai magana da yahun rundunar 'yan sandan Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya gabatar a shafin Facebook. Kiyawa ya naɗo kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Usaini Gumel yana cewa an ɗauki matakin ne saboda ganin yadda taɓarɓarewar al'amuran tsaro ke son dawowa a birnin na Kano. Ya ci gaba da cewa bincike ya nuna wa 'yan sanda cewa hawan kilisa da hawan angwanci da taron majalisi su ne wuraren da ake samun rashin jituwa tsakanin matasa kuma ake aikata laifuka. A baya ma hukumomi sun taɓa saka dokar hana waɗannan al'amura da suka shafi kilisa, kamar yadda kwamishinan ya tabbatar. Sai dai da alama wancan hanin bai rage komai ba, a cewar masu sa ido akan al'amuran jihar. Ƙungiyar Kiristoci a Arewacin Najeriya, wato CAN, ta bayyana cewa talauci ya gigita mutanen Najeriya. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a ranar Juma'a ta bakin kakakinta Gilbert, ta buƙaci Shugaba Tinubu da ya samar da hanyar daƙile hakan. Ƙungiyar tana magana ne da yahun jihohin Arewa guda 19 da kuma babban birnin tarayya Abuja, inda ta koka kan yadda farashin kaya ya tashi, kana ta ce rashin aikin yi ya jefa matasa aikata laifuka daban-daban a ƙasar. Ƙungiyar ta ce a tunaninta wannan tallafi babu abin da zai rage, ganin cewa ba zai tabbata ba. Ta shawarci gwamnatin tarayya da ta samar da wani tsari na rage talauci mai ɗorewa. Ta kuma kirayi gwamnatin tarayya da ma na jihohi da su cika alkawarin da suka ɗauka ga al'umma, musamman wurin inganta rayuwa da kuma tattalin arzikin ƙasa. To a labaran ƙetare kuwa, hukumar bunƙasa harkokin noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da tashin farashin shinkafa mafi kaiwa ƙololuwa cikin shekaru 15 a watan da ya gabata na Agusta, wanda ta alakanta da matakin Indiya na haramta fitar da shinkafa ƙetare a watan Yulin da ya gabata. Rahoton wata-wata na FAO kan fitar da shinkafa ta ce duniya ta ga mafi ƙololuwar tsadar shinkafa a watan Agusta, wanda ya hauhawa da kashi 9.8 idan aka kwatanta da yadda aka sayar da shinkafar a watan Yuli. Batun da hukumar ke cewa ya biyo bayan matakin mahukunta Indiya na haramta wa kamfanin Indica fitar da nau'in farar shinkafa ta ƙasashen ƙetare. Hukumar ta FAO ta ce rashin tabbas game da tsawon lokacin da wannan haramci na Indiya zai ɗauka ya tilastawa masu hada-hadar shinkafa sauya kaso mai yawa na yarjejeniyar cinikayya da ke tsakaninsu da 'yan kasuwa, ko kuma dakatar da tallata kayayyakin nasu da ma sanya farashin kan kayan da suke da shi a hannu. A cewar hukumar, wannan dalili ya sanya raguwar hada-hadar shinkafar duk kuwa da tsananin buƙatar ta da ake da shi, kasancewarta nau'in abinci da kaso mai yawa na duniya ya dogara da shi, lamarin da ya sanya hauhawar farashin shinkafa ƙololuwa da duniya ta gani cikin shekaru 15. Indiya, wadda ke samar da kashi 40 na yawan shinkafar da duniya ke buƙata, a watan Yuli ne ta sanar da haramta fitar da nau'in farar shinkafa zuwa kasuwannin duniya saboda tabbatar da wadatuwarta a cikin ƙasar. Ko da yake ta bayar da damar fitar da shinkafar nau'in basmati mai daraja.
Wannan haramci na Indiya tuni ya haddasa mummunan illa ga ƙasashen Afirka da Turkiyya, baya ga Syria da kuma Pakistan, waɗanda dama ɗaukakinsu ke fama da matsalar hauhawar farashin kayayyakin abinci. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, a ranar Juma'a ne aka buɗe gasar cin kofin duniya ta ƙwallon zariruga ko kuma rugby ta maza a birnin Paris na Faransa. Gasar da za a shafe makonni 7 ana dokata tsakanin ƙasashe 20 da aka rarraba zuwa rukuni huɗu. Da misalin ƙarfe 8 na dare ne aka fara doka wasan farko da ya gudana tsakanin mai masaukin baƙi Faransa da New Zealand, wato tawagar All Blacks, wadda ke da tarihin lashe gasar har sau huɗu a tarihi. Tawagar ta New Zealand na cikin waɗanda ake yi wa kallon sun taka rawar gani a wannan gasar wadda za a karkare a ranar 28 ga watan Oktoba. Sai dai a baya-bayan nan an ga yadda ta sha kaye a wasan sada zumunta tsakaninta da Afirka ta Kudu mai riƙe da kambu, wadda dama bayan ta yi nasara kanta ne a waccan gasar da ta gabata ta iya lashe kofin na ruga ko kuma rugby. A rukunin A na gasar ta zari ruga dai akwai ƙasashen Faransa da New Zealand, sai Italiya, sannan Uruguay da kuma Namibia. Rukunin ba na kunshe da ƙasashen Afirka ta Kudu, kana Ireland, sai Scotland, sannan Tonga da kuma Romania. Bangaren rukunin C kuwa ya ƙunshi ƙasashen Wales da Australia, kana Fiji da Georgia, sai Portugal. Rukunin da na wasan gasar kuwa akwai ƙasashen Ingila da Japan da Argentina da Samoa, kana akwai ƙasar Chile. To duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu da kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka a Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.